الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin sarƙa. Abdulgani Anabulisi a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 165, ga abin da yake faɗa a harfin sini. Ya ce duk wanda ya mafarkin sarƙa, ita sarƙa a cikin mafarki mace ce mai tsawon shekaru za a aura, kuma mai madawwamiyar dukiya ta halak. Wani lokacin sarƙa yana nuna tsoratarwa ne da alƙawari za su tabbata lokaci ɗaya. Wani lokacin sarƙa tana a cikin mafarki tana nuna musiba ce ko wani irin babban saƙo ne ga wanda ya ga tana hannunsa ko ya ga tana wuyansa ko wani babban baƙin ciki. Duk wanda ya ga sarƙa a cikin wuyansa zai auri wata mace amma tana da mummunan hali. Sarƙa takan yi nuni a bisa ƙullulluka na alƙawura da dama. Duk wanda ya ga an ɗaure shi da sarƙa zai samu baƙin ciki mai yawa. Duk wanda ya ga sarƙa ta tsinke kuma shi ɗin abin zalunta ne, ma'ana an zalunce shi, to lallai haƙiƙa zai samu taimakon Allah. Mafarkin sarƙa tsinkakkiya tana nuna cewa maƙiyi ne basarake wanda ana ganin a cikin garin da kake ɗin ya zalunci kowa, amma lamarinsa zai lalace a kusa. Wallahu a'lam.